بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi hadisin Abi Huraira cikin Kitabul Janayat. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Aba Huraira Allah yarda shi, ƙala ya ce: iqtatalat imra'atani, iqtatalat imra'atani min Huzaili. Ce wasu mata biyu sun yi faɗa kuma daga ƙabilar Huzaili suke. Huzail, an ce Huzail bin Mudrika kenan. Mudrikatu kuma bin Ilyas har zuwa Ismail. To su ma ƙabila ne wanda suke zama a nan kewayen Makka. To sai suka yi faɗa a junansu. Wata ruwayar a ce min Bani Lahyan. Bani Lahyan ɗin dai duk Huzaili ɗin ne. Fadaraba ihdahuma al-ukhra bi hajarin, sai ɗaya ta daki ɗaya, ai ta jefi ɗaya, ɗaya ta jefi ɗaya. An ce kihiya da kihiya ne. A wata ruwaya ce fadarabat darrataha bi fustatin aw bi hajarin, ta jefi kihiyarta da dutse. Faƙatalataha, sai ta kashe ta. Kaga da me ta kashe ta? Da abu mai nauyi. Wa ma fi batsaniha, da abin da ke cikinta. Ta jefi cikin da dutse, sai matan nan ta haife ɗan ya faɗo a mace, kuma ita ma ta mutu. Kaga kenan ba da abu mai kaifi ta kashe ta ba, da abu mai nauyi ta kashe ta. To in ka kashe mutum da abu mai kaifi, da mai kaifin za a kashe ka. In ka kashe mutum da abu mai nauyi, ba mai kaifi ba, da mai nauyin za a kashe ka. Kamar yadda muka karanta a baya a matar da Bayahudan nan ya kashe ko? To ita ma wannan sai ta kashe matar da kuma ɗan cikinta. To kaga wanne za a biya daga ciki? A nan mazhabin Malikiya da kuma malaman hadisi ba su bambance ba tsakanin ko ya faɗo da rai, ai idan ɗan ya faɗo ba rai, ko kuma ya faɗo da rai sannan ya mutu, sannan ita ma ta mutu, ko kuma ɗan aka daki uwar da ciki, uwar ta mutu, Sannan yaron ya faɗo ba rai. Tunda yanzu shekaran jiya nake gani a Gaza an kashe uwar, amma likitoci sun yi nasarar fitar da yaron da rai. Ina ga yaron ma an sa shi a kwalba, watanta 9. Ka ji matar an kashe danginta, ita kaɗai ta tsira. Ta iyo gudun hijira, kuma ita ma aka zo aka kashe ta. Yanzu jaririn ya tsira, an fito da jaririn. Na gan shi sun sa shi a kwalba. To sai matar ta mutu kafin ta haihu yaron a mace, ko kuma matar ta haifi yaron a mace sannan ta mutu. To za mu ji hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai. Ga shi dai a wannan siyaƙin hadisin ya ce sai matar ta mutu kuma ɗan cikinta ma ya faɗo a mace. Zai iya yiwuwa ta haihu kamar yadda ya zo a ruwayar, ta haihu sai yaron ya faɗo a mace, sannan kuma daga baya ita ma ta mutu. Fahtasamu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kama hanya tiryan tiryan sai gaban Annabi. Rigima ta kauri sai gaban Annabi. Dama kihiya ne da kihiya. Ta haife ɗan a mace ta mutu, kuma dutse, akasarin dutse ba ta jefe ta ne da niyyar ta kai ta ba. Jifanta da ta yi da dutse zai zama ba da niyyar kashe ta ta yi ba, da niyyar dai faɗa ake. Da haka ba za a ce za a yi mata ramuwar gayyawa kenan. Faƙaɗa Rasulullah sallama anna diyata janiniha gurratu. Sai Annabi sallama ya ce diyar ɗan nata, janiniha ɗan nata, ma'ana in ka ce janin, kamar yadda Allah ke cewa wa idza antum ajinnatin ku fi butuni ummahatikum. Ajinna ma'ana kuna jarirai a ɓoye a cikin mahaifiyarku. Abin da yasa aka sawa aljani saboda ɓuyansa ba a ganinsa, Allah ya ɓoye shi ba za a gan shi ba. Shine jinniyu. To shi ma janin mana ɓoyayyen abin da ba a gani, Allah ya ɓoye shi. Da haka in yaro yana cikin mahaifiyarsa sunansa janin, amma in ya faɗo ya zama walad, ya bar janin. To janiniha kenan ɗan da yake cikinta bai aihu ba, aka bihi har cikin aka kashe shi. To diyar ɗan tunda bai faɗo da rai ba, amma da ya faɗo da rai kuma ya mutu, kuma ga dama hukuncin imlas ne, imlasul mar'a, kamar yadda Umar ya tambaya, shi ne mace ta haihu sakamakon wani abu da ya faru ba tare da lokacin haihuwar ta yayi ba, a jefe ta cikin ta haihu lokacin haihuwar bai ba. To gashi ta haife shi a mace, sai Annabi ya ce gurratu abdun, ya ce abin da za a yi diyar wannan yaron da ya faɗo ba rai shine bawa guda ɗaya, bawa ko baiwa shine diyarsa. In ka ce gurratu kana nufin farin da yake jikin dokin nan, fari biyar. In aka ce a mutum kuma ana nufin duɗinsa, saboda ita gurratu kaman wani abu ne wanda yake haskaka bawan, Shine abu mafi tsada a doki. To shi ma mutum ya zama gaba ɗayansa gurra ne. To gaba ɗaya za a ce nafsul abdi kenan, bawan baki ɗaya shine gurratu abdin. To abdun fassarar gurra ne, gurratu abdin aw walida. Wasu ce ba shakka ba ne, ba shakkar rawi ba ne nan, a'a, ko bawa ko baiwa. Ma'ana wannan yaron da ya faɗo ba rai, to hukuncin wanda ya jefi matar ta faɗo da ɗanta ba rai shine ibata bawa ko baiwa, ko kuma farahin bawa ko baiwa, shine raƙumi 5 ko tinkiya 100, akuya 100, ko kuma dirhami 500 ko dinari 50. Shine duk wadda ya jefi mace ta faɗo da ɗanta babu rai, to in ita ɗin ta yi rai, in ita ɗin bata mutu ba, ta faɗo da ɗanta babu rai, to za a ba ta dinare 50 ko dirhami 500. Yanzu dinare 50 nawa ne? Dinare 50, duk dinare ɗaya 400,000, 500,000 ne da 20, duk dinare ɗaya. Tunda yanzu rubu dinare ɗaya bisa hudun dinare 130,000 ne. Sadaki 130,000. Kaga 130,000 sau huɗu nawa kenan? 520. To 520 sau 50 nawa kenan? 520, naira 520,000 kuma sau 50.
Miliyan 20.
Miliyan 22.
Shida.
Da shida ko? Kaji miliyan 26. To haka za a ba matar da aka tana da ciki, ka jefi cikin, kai mata sanadiyar ya faɗo wanwar babu rai, to miliyan 26 ne za a biya ta. Don haka kenan zubar da ciki, matar da aka zubar da mata da ciki ba ta so, aka ba ta wani magani ta sha, cikin ya zube, kaga sai an biya ta ko? Da dama zubar da ciki, malaman Saudiya lajinarsu ta tantance cewa sai dai in an tabbatar da cewa uwar ba za ta yi lafiya ba, ba ta rayu ba. In aka bar cikin uwar ba ta rayu ba, sai a zubar da cikin don uwar ta rayu, a kwaci uwar. Sai likitoci sun faɗa haka, amma in ban da haka ba za a zubar da ciki ba. Don haka to kuma sai ko matar da aka ta haihun ba rai, idan kuma ta haihu da rai sannan ɗan ya mutu, to diya za a biya dinari 1000, miliyan ɗaruruwa kenan yanzu. In ka ɗauka miliyan 26n nan, sai ka ɗauka ga sau 20 nawa kenan? Miliyan 26. Tunda dinaran 520,000 sau 1000, dinari 1000. Ka kuɗin da yawa ko? Iya 20 ma, iya sau 50 ma aka samu 26,000. Miliyan 26, bare sau 1000. Ka kuɗin da yawa. To in ya faɗo da rai sannan ya mutu, to diyarsa daban. Idan kuma uwar ta mutu, ita ma an biya diya. Kaga diya biyu kenan ko? Amma idan kuma uwar ta mutu ta haife shi a mace, shi ma za a biya diyar uwa, za a biya diyar yara. Amma banda Hanafiya. Hanafiya su ta suka ce in uwar ta riga mutuwa kafin yaron ya faɗo, to gaba ɗaya da uwar da yaron duk hukunci ɗaya za a yi musu. Ma'ana diyar uwar kawai za a biya, banda na yaron. Su a hana abin da suka faɗa kenan, kamar yadda mai Mirqat al-Mafatih sharhin Mishkat al-Masabih ya faɗa. Ta wa qada bi diyatil mar'ati, sai ya hukunci. To ita wannan matar da aka yi mata, da aka yanke mata hukunci guda biyu, hukuncin guda biyu ne. Hukunci na ɗaya shine tunda diyar yaron nan bata kai ɗaya bisa ukun diya ba, to ita wadda ta yi kisan kan ita za ta biya. Kun fahimta ko? Idan diya bata kai ɗaya bisa uku ba, to kai da kai kisan kai, kai za ka biya diyar. Don haka sai aka yi hukunci cewa ita matar da ta yi jifan, ita za ta biya diyar yaron, shine miliyan 26. Raƙumi 55 ko tinkiya 100 ko dirhami 500 ko dinari 50. ‘Yan uwanta ba su za su biya ba. To kuma matar da ta yi kisan kan, ita ma ta mutu. To yanzu kenan da diyar ɗan da ya faɗo ba rai, da ita kanta diyar matar da aka kashe, duk ya koma kan ‘yan uwan matar da ta yi kisan kan, duk da ta mutu. Kun gane ko? Amma inda tana da rai, to diyar ɗan da ta kashe a cikin mahaifiyar wancan, to ita za ta biya. Su kuma danginta he su biya diyar matar da ta mutu. Kun fahimta ko? Tunda a ƙa'ida shine idan diya ba ta kai ɗaya bisa uku ba, to wanda ya yi kisan shi zai biya. Kun fahimta ko? Waƙaɗa bidiyatil mar'ati ala aqilatiha, sai hukunci cewa diyar matar da ta mutu to tana kan dangin matar da ta yi kisan. Ala aqilatiha, ai ‘yan uwan matar da ta mutu, ai da aka kashe kai, ‘yan uwan matar da aka kashe, to su ne wadda damirin zai koma kansu. Su ne aƙila, su ne ‘yan uwan matar, su ne masu biyan diya kenan. Tunda in mutum ya kashe mutum, in dai kisan na kuskure ne, to danginsa su za su biya diya. Amma in abin da ya yi diyar ba ta kai ɗaya bisa ukun diya ba, to shi zai biya da kansa. Tunda wata ruwaya ta zo ya ce, thumma innal mar'atu allati qada alaiha bi qurrati abdin mata, sai ta mutu. Sannan don haka sai ya ba sai ya ce diyar tana guri, tana kan danginta.
Wawarrasaha waladaha, wawarrasaha waladaha, ka ji fa shari'a, saɓanin hankali kenan. Wato da ‘'ya'yanta da mijinta, ita wannan matar da ta mutu bayan ta yi kisan kai ta mutu, to da ‘'ya'yanta da mijinta ba sa cikin masu biyan diyya, amma kuma suna cikin masu gado. Da haka su ‘'yan uwanta su ne masu biyan diyya, amma babu su a cikin gadonta. Kaji ba? Amma ‘'ya'yanta su babu su a cikin masu biyan diyya da dangi da mijinta. Da haka Kuma abin da ta bari nasu ne.
Kuma abin da ta bari nasu.
Sannan kuma ‘'yan uwanta su za su biya diyar, kuma su biya raƙumi 100, su ƙaro raƙumi 5 na jinjiri. Shi ne wawar rasaha waladaha wa man ma'ahu. Sai ya raba, aka raba gadanta, aka ba wa 'ya'yan da mijin da wanda suke tare da su, aka ba su gada. Na aka raban gadon sai aka raba 'ya'yanta da mijinta da kuma babanta in tana da uba, da babata in tana da uwa. Sannan kuma biyan diyya kuma yana kan danginta, ba yana kan miji da 'ya'ya ba. Wasu kuma suka ce wawar rasaha waladaha, ita diyar da aka bayar ta matar da aka kashe da diyar ɗan da aka bayar da aka kashe a cikin mahaifiyarsa, sai aka raba gadon ga 'ya'yan wadda ta mutu da ƙannan da 'yan uwan yayin wannan yaron da ya mutu, sai aka raba musu gado. Da mirin sai koma kan wadda aka kashe ɗin, ba wadda ta mutum ba daga baya. Wai wasu suka ce ‘yan uwanta, ‘yan uwan wanda aka kashe ɗin suka ce to ai su za su gaji diya, tunda inda ita ta yi kisa mu za mu biya. Sai aka ce a'a, ai ko ita ta yi kisan ma ku za ku biya diya, amma gado na 'ya'yanta ne. To faƙala Hamlu ibn Nabiga, Hamlu ibn Malik ibn Nabiga al-Hudali, ita ce riwayar da ya zo a cikin Nailul Autar. Shi mai Nailul Autar sai ya rawaito da riwayar da take cewa faƙala Hamlu bin Malik ibn Nabiga al-Hudhali. Hamlu bin Malik ake, kakansa ne Nabiga ɗin, Nabiga al-Hudhali. To shi ne mijin matar da ta yi kisan, matansa ne suka yi faɗa. Shi Hamlu ibn Nabiga kenan, matansa ne suka yi faɗa. Sai ku ya tahi ya ce, ya Rasulallah, kaifa yugramu, ta yaya za mu biya diyar malla shariba, abin da bai taɓa shan ruwa ba, wala akala, bai taɓa cin abinci ba, bai sha ba, bai wala akala wala na ɗaka, bai magana ba, wala stahalla, bai faɗo da rai ba. Kaji har da irin jero salon zance da ƙawata zancen ko? Kaifa, da ya ce ya za a yi mu biya diyar yaron da bai faɗo da rai ba, amma dan tsiri ko sai ce la shariba wala akala wala naɗaƙa wala stahalla. Sai ya zo da saje ya ce fa mithlu zalika yutallu, ya ce ai kamar irin wannan Ai barinsa ake babu biya, ba za a biya shi ba. Shine yutallu, a bar shi hadran kenan, babu, ba za a biya ba. A wata riwayar sai aka sa bil muwahhada, ka ce batsala, mana ɓata shi ba za a biya ba. Ya tunda ya bai faɗo da rai ba za a biya ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ma hadha min ikhwanil kuhani, ya ce wannan ɗan uwan bokaye ne. Mana su bokaye ai su ne suke amfani da salon zance wajen jan hankalin mutane ko? Shi ma ya zo da salon zance wajen jan hankalin mutane kuma da nema bijirewa hukuncin shari'a. Da salon zancensa zai kawo tseko ga hukuncin shari'a. Abinda Annabi sallama ya sa ya gaya masa haka, min ajli saj'ihi alladhi saja'a, saboda salon zancen da ya zo da shi. Shine saj'ihi ne ka zo da salon zance wanda zai dinga karewa, ka sarrafa zance yadda kake so, ko ya dinga karewa, ko ya dinga farawa da abin da kake so, ko da abin da kake, ko ya kare da abin da kake so. Muttafaqun alaihi. Kaga ya zo gahi musulmi ne, amma sai yake nema ya zo da abin da ya saba wa shari'a, ko kuma ya dinga ya nemi ya kawo tseko. Wa akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i min hadith Ibn Abbas anna Umar radiyallahu anhu sa'ala man shahida qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil janin. Yace Umar ya tambaya, wai wane ne ya halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hukunci akan jinjiri wanda aka kashe shi a cikin mahaifiyarsa ta ya faɗo ba rai, fi imlasul mar'a kenan. Qala fa qama Hamlu bin Nabiga, Hamlu bin Nabiga ya tashi. Akwai kuma ruwayoyin da Mugira bin Shu'ba ya rawaito, wanda Muhammad bin Maslama ya tahi ya shaida akan haka, wanda ita ce riwayoyin da shi mai Nail Lautar ya kawo. Faƙala kuntu bayna imra'ataini fadarabat ihdahuma al-ukhra, ya ce ina tsakanin wasu mata guda biyu, ɗaya ta jefi ɗaya da dutse. Fa zakarahu mukhtasaran, ya faɗi a taƙaice irin dai wancan hadisin na baya ko. Wasahu Ibn Hibbana wal Hakim, Ibn Hibbana da Hakim suka rawaito shi. To, mu ƙara ɗaya ko mu tsaya haka? Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rubayyi'a bintan Nadri, Rubayyi'a bintan Nadri, wannan hadisin an yi hitin kafin yaƙin Uhudu. Ammatahu, kanwar ‘yar uwar mahaifin Anas ce, ita ce ammatahu, ita Rubayyi'a ɗin bintan Nadri. Kasarat saniyata jariya, sai ta karya haƙorin wata mace, budurwa ce shabba, ta karya mata haƙori. Shi Anas ɗan Malikin ‘yar uwar mahaifinsa ce, ta karya wa wata yarinya haƙori. Fatalabu ilaiha al'afwa, suka nemi rangwame, suka nemi ahuwa, suka ce ku taimaka ku ƙyale ta, ku taimaka ku ƙyale matan nan da tunda dai tsautsayi ne, ai haƙuri. Fa abau, suka ce a'a, faufau, ba su yadda ba. Ita ma sai an zo an ɓantare mata haƙorin.
Fa'aradul arsha, suka nemi su ba da diya. In ka ce arsha a lokacin shine a yi wa mutum kima kafin ya samu ciwo, bayan ya samu ciwo a yi masa kima, sai kuma a biya abin da ya ragu. Kamar bayan ka ji ciwo aka ce kimarsa zai kai ₦100,000, kafin a yi mar kima kuma zai kai 130,000, to sai ka biya 30 ɗin. Shi ne arsha a yadda Laraba suke yi. To sun nemi arsha, imana shi ne diyya kenan. Shi ne kuma shari'a ta zo ta sanya masa diyya, ma'ana idan mutum ya yi abu to ga diyyar abun. Shi Annabi sallallahu alaihi kamar yadda za mu karanta a gaba, komai na sassan jikin mutum da farahinsa. Idan ka taɓa mutum ga abin kuɗin da za ka biya. Fa abau, suka ce diyyar ma ba za a karɓa ba, su ramako suke so. Fa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ubau ila alqisas, har aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce su fa ba su yadda ba he ramuwa. Ana lallamin mutane, ana lallamin mutane, amma sun ƙi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas, sai Annabi ya ce a zo a yi kisasi, a ɓantare mata haƙurin. Kaga da ana yin haka ai da an ji daɗi. Wala kun fil qisasu hayatun ko ya ulil albab, eh, da an zauna lafiya. Ɗan gidan shugaban ƙasa ko ɗan gidan gwamna ya ɓantare mutum haƙuri, a ce an ɓantare masa, kuma a ce ya je ya nemi ahuwarsu, ya je ya nemi afuwarsu. In ba su yadda ba kuma a ɓantare mara aka yi. To shi kuma Anas bin Nadarin ya zo ya ƙara jagwalgwala abu, amma kuma sai abin ya zo kuma Allah ya kawo ikonsa. Faƙala Anas bin Nadri, Anas ibn Nadri shine wanda ya mutu a yaƙin Uhudu, shine wanda da aka kawo koran nan ya ga mutane suna dawowa. Kasan yaƙin Uhudu a yan gaba da ibtila'i ko? To shi kuma ya ce dama bai sami yaƙin Badar ba, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi in yaƙin nan gaba za a yaƙi to zai Allah zai ma'ana zai za a ga abin da zai yi, Allah zai nuna mutane abubuwan da zai yi. Da haka ana cewa an kawo kora, yake cewa hikanyin aljanna yake ji a wajen Uhud ba. Kuma ya tunkari gurin aka kashe shi, wajen suka da sara 70 aka samu a gurinsa. Ba ta gane ba, a gane ba ma yar uwarsa ce ta gane shi da ɗan yatsansa. To shine wannan Anas bin Nadir. Kaga kenan hadisin ya zo kafin yaƙin Uhudu. Sai Anas bin Nadir da yake bawan Allah ne, sai ya Rasulullah, a tuksaru saniyatul rubayyi, yanzu ɓantarewa ‘yar wata haƙuri za a yi? Ɓantare mata haƙurin za a yi? La, ya ce a'a. Wallazi ba a saka bil haƙƙi la tuksira saniyata. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba za a balle mata haƙuri ba. To kuma kaga ya tunzura wa'ancin ɗin kenan ko? Ya tunzura su. Kai da ake lallamin su kuma ka ce na rantse da Allah Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya ba za a balle mata haƙurin nan ba. To amma da yake bawan Allah ne, sai kuma Allah dama daga cikin bayan Allah akwai wanda in yi wa Allah rantsuwa sai Allah ya tabbatar da abu. In ya rantse wa Allah to Allah sai ya tabbatar. Ya ce ba za a karya mata haƙori ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Anas, ce kai Anas, kitabullahi qisas, kitabullahi qisas. Ya ce littafin Allah ai shine qisasi. Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ba za ka ja ku da aiki ikon Allah ba, ba za ka ja da hukuncin Allah ba. To kafewar da suka ga Annabi yayi akan dole sai an yi kisasi, shine suka ga Sai Allah ya cusa wa mutanen da yake hi wannan bawan Allah ne. In ka rantse sai abin ya tabbata. Faradiyal qawm bil fa'afu. Sai mutanen suka amince, suka ce sun yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mamaki. Mamakin nasa sai da yayi magana, bai hiru ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min ibadillahi, ce daga cikin bayin Allah fa akwai waɗanda mallau aqsama ala Allah, akwai wanda idan ya rantse wa Allah, ce Allah wallahi ai kaza, labarrahu, sai Allah yi. Idan ya ce Allah a yi kaza ɗin, sai Allah ya sa a yi wannan abu. Allah ba zai ba shi kunya ba. Daga cikin bayan Allah akwai wanda in yi rantsuwa ya ce abu zai faru, sai Allah ya sa abun ya faru. Wannan daga bayan Allah kenan. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari, lafazin Bukhari ne. Sai mu tsaya nan ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.